Wa ma yutla alaikum, da abin da ake karantar da ku yau da gobe, fil kitabi, a cikin littafi. Sai ce fi yataman nisa'i, fi yataman nisa'i, mata marayu, allati la tu'tunahunna ujurahunna, waɗanda ba ku ba su haƙƙinsu in kuka zo auren su. Irin ta a kasuwa ta kai 200,000, sai ka ba da 50,000 ka ɗauka. Allah yana kallon ka. An gane ai? Ka san akwai wadda a kasuwa ta kai 200,000. Kun gane magana? Ka san mace ita ke sai da kanta. Akwai wadda za ka auro mai amfani, akwai wadda za ka auro ba ta da amfani, sai dai ka maida ta mai amfanin, amma ba ta da amfani. Ana ganewa? Akwai matar da za ka auro mara amfani, akwai matar da za ka auro mai amfani. To irin wannan shine sadakin zaga yana dan sama. Eh, ina ganin ai ba sai ne wani karatu ba, in dai ba kun matsa ba. Yawwa, to idan ya zamana wannan marainiya ta ɗan yi tsada, to ka ba da abin da ya dace na sadaki, ka ba da abin da ya dace na haƙƙi. Eh, sai haƙƙi na ƙarshe ko jikin haƙƙoƙa guda nawa? Guda bakwai. Haƙƙul qisti, kai haƙƙul fai'i ko haƙƙun fil fai'i. Duk maraya yana da haƙƙi cikin fai'u. Me ake cewa fai'u? Fai'u shine abin da muka yi yaƙi muka samu ganima. Ana ganewa? Abin da muka yi yaƙi muka samu ganima, wannan ganima za a kasa gida biyar. Kashi ɗaya za a kai gidan manzan Allah, hidindimun gidan annabi duk da shi za a yi, da na marayu. Dama annabi ne mai shine uban marayu gaba ɗaya. Ana ganewa? Shine Allah ta'ala ya ce ma afa Allahu ala rasulihi, abin da Allah ya ba manzonsa min ahlil qura, wanda aka samu daga mutanen ƙauyuka ko mutanen birane, ifalillahi walin rasuli, wannan na Allah ne kuma na manzo ne ko walidhil qurba, haka nan da makusanta, wal yatama, da ainihin marayu. To wannan gaba ta biyu kenan a cikin wannan muhadara. Gaba ta farko, waye maraya ko? Gaba ta biyu, haƙoƙin maraya, wanda ina ganin duk wanda yake zaune a wurin nan aka tambaye shi ko da lissafo haƙoƙin ne zai iya lissafo su da gudu, ko ba haka ba? Tunda kowa ya ji. Eh, yawwa, da sauri zai kawo su. To za mu je gaba ta uku, shine hurmatul aitam, wato haramce-haramce da suka shafi marayu. Za ka ce hurma, ka ce hurumi na marayu da ba a shiga. Hurumin marayu guda uku ne, haka ne ko? Yawwa, ina ga bai wuce uku ba. Hurumi na farko, hurmatul mali, haramcin dukiya. Cin dukiyan maraya haramun ci, cin dukiyar kowa ma haramun ce, amma haramcin haramci shine na maraya. Kuna ganewa? Haramcin me? Haramcin haramci. An gane ai? Ko ka ce haramci mai tsanani. Ai an gane magana. Allah ta'ala ya ce wala taqrabu malal yatimi, kada ku je kusa da dukiyar maraya, illa billati hiya ahsanu, sai ta hanya mai kyau, sai dai idan ihsani ya kawo ka, hatta ya baluga ashuddahu, har sai ya kai ƙarfinsa. Kada wanda ya taba dukiyar maraya har sai ya yi ƙarfi. Yaya yanzu da kaji ana rigima tsakanin dangin uwa da dangin uba akan abin da aka bar wa yara marayu, ba fa wai yaran ake so a ɗau nauyi ba, a'a, kowa so yake a bashi dama akan dukiyar. Duk da ruwan ayoyi da yake ji da hadisai, wannan bai damu ba. Ka ji ma mutum yana cewa da kunyar duniya. Allah ka raba mu da kunyar lahira. Eh, mai wannan magana ma Allah ka yi nesa da mu da shi, domin sai ilalata maka zuciya. Allah ya tsare mu. Kada ku je kusa da dukiya maraya sai ta hanya mai kyau, har sai ya girma. Allah ta'ala ya faɗi cikin suratul nisa, ya ce innal ladhina ya'kuluna amwalal yatama zulman. Kaga wanda yake cin dukiyar maraya ta hanyar zalunci, innama ya'kuluna fi butunihim nara, abinda suke ci a cikin su Allah ya ce wuta ce.
Yanzu ya za ka ga mutum ya tasa garwashi ya ɗauko cokali yana loma? Yaya? Wannan wutar duniya kenan, dunnan mun yadda ba zai yiwu ba. Ba mutumin da zai je garwashin mai tsire da masu ƙira ya riƙa ɗiba cokali cokali yana ci, zai yiwu? Ba zai yiwu ba. A wutar duniya ma ba ka iya cin wutar duniya, ina ga wutar lahira. Sai Allah ya ce a faɗa maka, ya kai mai cin dukiyar maraya, ka sani inna ma ya akuluna fi butunihim nara. Abinda suke ci a cikin su, Allah ya ce wuta ne. Wa sayaslawna sa'ira, da sannu Allah zai ɗanɗana masu wuta sa'ira. Allah ka saba mu ba ne, Allah ka tsare mu da cin dukiyar maraya. To wannan kenan. An samu hadisi daga Abdullahi dan Abbas, Allah ya ƙara masa yadda, yake cewa lamma anzalallahu azza wa jalla, a lokacin da Allah mai girma da ɗaukaka ya sauke wannan aya, wala taqrabu malal yatimi illa billati hiya ahsanu hatta yablugha ashudda. Wannan ba aya ba? Allah ya sauke wannan aya, mun ji bayanin ta a baya ko? Sai Allah ya ƙara saukar da wata, innal ladhina yakuluna amwalal yatama zulman innama yakuluna fi butunihim nara wa sayaslawna sa'ira. Wannan ma mun ji bayanin ta ko? Da Allah ya sauke waɗannan ayoyi guda biyu, sahabbai suka kalli waɗannan ayoyi, in talaka man kana indahu yatimun, duk wanda yake da maraya a gidansa sai ruga gida da gudu, fa azala ta'amahu min ta'amihi, sai i rabon abin nan, ya ware abincinsa da na maraya, iya dukiyar maraya da abincinsa sai ya aje mai gefe, abin da ya gada da abin da ya mallaka, shi ma ya ware nashi gefe, ce ni a'a, maraya ya yi nan, ni ma na yi nan, eh, ciki lafiya baka mai, saboda ya zauna lafiya kowa sai ya ware abincin maraya, wa sharabahu min sharabihi, ya ware abin shansa, fa ja'ala yafdulu min ta'amihi. Idan aka ɗauko shinkafan marayan a cikin buhun shinkafa na maraya, sai a ɗauko rabin mudu misali ko gwangwani uku sai a dafa. Idan ya ci ya ci ya rage, abin da marayan nan ya rage, fa ya habisu lahu, sai ya aje masa kayansa, hatta ya akula aw yafsud, har marayan nan ya zo ya ci abincin shi ko abincin ya lalace, amma ba zai taɓa ba shi ko ƙwara ɗaya. Ana ganewa? Ruwansa nashi, abincinsa nashi. Wato yanzu an raba jaha dawa da maraya. Wannan taka tsantsan ne ko ba taka tsantsan ba? Tsoron Allah ne ko ba tsoron Allah ba? Tsoron Allah ne. Sai a ware, kowa ya ware abincinsa. Eh, fashtar da zalika alaihim, sai abin ya musu tsanani, domin ana barna. Madadin a dafa wancan daban, a sake zuwa a dafa wani daban, inda haɗe yake za a samu sauƙi. To kuma gashi in an haɗe ina iya cin na maraya in samu matsala, shi yasa na yi mai na ware. To daga nan fa zakaru zalika li rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, sai suka ambata wa manzan Allah cewa ya Rasulallah, kaji kaji kaji, da waccan aya da waccan aya suka sauka, mun tsorata, mun ware abincinmu, mun ware na maraya, amma wani lokaci abincin maraya yakan yi tsami a zubar, yakan lalace a zubar, kaji kaji kaji. To daga nan fa anzalallahu azza wa jalla, sai Allah ya saukar da wannan aya don sama musu sauƙi. Wa yas'alunaka anil yatama, suna tambayanka akan riƙon marayu, suna tambayanka akan dukiyar maraya, abincin maraya, zama da maraya. Qul, ka ce musu islahul lahum khairun, ba abin da yafi alheri irin ka gyara wa maraya dukiyarsa. Islahul lahum khair. Eh, wa in tukhalituhum, idan kuka yi haɗaka da su, kuka yi cuɗanya abincinsu da naku, wurin kwanansu da naku, kasuwancinsu da naku, fa ikhwanukum, ai ƴan uwanku ne. Ana ganewa? Dan dan uwanka ba dan uwanka ba ne, dan wanka ba dan uwanka ba ne, dan ƙaninka ba dan uwanka ba ne. Allah ya ce fa ikhwanukum fi dini, fa ikhwanukum, wato ƴan uwanku ne a me? A ainihin nasaba, ƴan uwanku ne a jini. Eh, wallahu ya'lamul mufsida min al muslih, Allah ya san masu barna, Allah ya san masu gyara. Ana ganewa?
Ku je ku haɗa abincin a ci gaba da yi tare. Mai gyara Allah ya san shi, mai barna Allah ya san shi. Fa khalatu ta'amahum bi ta'amihi wa sharabahum bi sharabihi. Daga nan sai aka haɗa abinci. To kaji yadda aka yi. Hadisin yana cikin Sahihu Abi Dawud, hadisi na 2871. Wannan shine hurma ta farko daga cikin guda uku na me? Na maraya ko? Sai hurma ta biyu, hurmatul qahari. Haramun ne rinjayar maraya, ka gwada mar bai isa ba, ka sa ƙarfi ka danne shi domin kai alƙali ne, ka sa ƙarfi ka danne shi domin kai ɗan sanda ne, ka sa ƙarfi ka danna maraya don kana mai unguwa, ka sa ƙarfi ka danna maraya don kana wan baban shi, ka sa ƙarfi ka danna maraya don kana ƙanin babansa, ka sa ƙarfi ka danna maraya don kana hakimi. Allah ya haramta maka wannan mafi tsananin haramci. Hurmatul qahari. Allah ta'ala yake cewa fa ammal yatima fala taqhar. Allah ce kaga maraya, kada ka kuskura ka rinjaye shi akan haƙƙinsa, kada ka kuskura. Ana gaya wa mai gidanmu Annabi Muhammad, shi kuma ya faɗa mana. Sai hurma ta uku ta ƙarshe ko, hurmatu da'i, wato haramcin tunkuɗewa. Mutum i kore maraya daga kan haƙƙinsa, shi ya kifa ciki ya yi baba kere. Wannan sai ka je ƙauye. Yana daga cikin zaluncin da ake yi na tunkuɗa maraya daga kan haƙƙinsa. Maraya yana fama da yunwa da talauci, ga gadon ubansa ba a raba ba. Yanzu wani zai same ka ɗan shekara 40, 45, 50, ya ce har yau ba a raba gadon gidanmu ba. Wasu masu gadon ma sun mutu, ba a raba ba, saboda ba a isa ma a yi magana ba. An samu wani don kuke cewa ko? Ko ka ce katon wofi. Ya tsoron shi ma ake. Ya hana a raba gado. Ana ganewa? Wai shi babba ne, wai raba gado raba zumunci ne. Wallahi ƙarya kake yi, wallahi ba gaskiya ba ne. Raba gado baya kawo rabuwar zumunci. Rashin raba gado shi ke tarwatsa zumunci. Mutane suna kallon haƙƙinsu a hannunka, suna kallon ka ƙatoton gingime man azzalumi, ko ba haka ba? Amma suna jin nauyinka ko suna jin tsoronka. Da mutum ya mutu ana dawowa makabarta a raba gado. Kwarai kuwa, kafin a je makabarta, ko abinci yana kan tukunya a dakatar da al'amura. Abincin da ke kan tukunya ya shiga gado inda yana shi ne. Malam, gado ba wasa ba ne. Kuma Allah ya ce mimma qalla minhu aw kathura, komin kaɗan ɗinsa. Yanzu kai tukunya mudu 3 ana dafa shinkafa mudu 3, ba kuɗi ba ne? Ai sai a dakata. Kwarai kuwa, to wani ya biya kuɗin shinkafar sai a aje kuɗin a ci sadaka. Amma ni yanzu shinkafa wani yana da loma biyu, wani yana da loma ɗaya. Kaga ko aka ba kowa loma ɗaya dai an yi mai. Tun daga nan karatun ya fara. Eh? Yaya malam, ya muke yi? Idan ka ce da an dawo makabarta a raba gado, sai a ce baka son zumunci, kuma baka damu da ubanka ba ma da ya rasu. Kai ne ma ka damu da shi kuwa. A ai nan ne ma ya sa a haihuwa. Dan da ya ce a bi shari'a, ai dan ƙwarai ne ai. He, dan da ya ce a bi shari'a shine dan ƙwarai. Wanda ya ce ai watsi da shari'a shine haihuwa asara. Kuna ganewa? Yawwa, shari'a nan ita ce zaman lafiya. Bin Allah zaman lafiya duniya da lahira. Wane mutum? To kaji, don haka hurmatu dai'i haramun ne a tunkuɗe maraya daga kan haƙƙinsa. Allah Tabaraka wa ta'ala yake cewa ara'aita alladhi yukazzibu bid-din. Shin ko kaga wanda ke ƙaryata ranar tashin alƙiyama? Mai ganin cewa alƙiyama ba za ta zo ba, kana da labarin sa? Kamar ka ce wane ne ya Allah? Sai ce fa zalika alladhi yad'ul yatim. Shine mutumin da zai shafa wa idansa toka, iture maraya daga kan haƙƙinsa. Wannan bai yarda da tashin alƙiyama ba.
Wanda ya yarda za a yi tashin alkiyama baya tura maraya daga kan haƙƙinsa. Ana ganewa? Eh. To kaji. Eh. Malam, ana kwama cala. Mafiya yawan wurare da yawa a garin nan ma na sha zuwa rabon gado, rabon gadon ya ƙi yiwuwa. Na sha zuwa rabon gado a garin nan, rabon gadon ya ƙi yiwuwa saboda kwamacala. Ana ganewa? Akwai inda aka kai ni zan yi aikin rabon gado hakan nan. Daga ciki mutum ɗaya ya rasu, yaro ɗaya matashi ya rasu a cikin magadan bayan rasuwan mahaifin. Eh, yanzu ya za a yi? Na ce eh, za a raba gado har da wanda ya rasu. Idan an gama rabon gado, tun da ɗaki ne daban-daban, shi wannan da ya rasu sai shi kuma a zo a raba nashi gadon tsakanin magadansa, don akwai masu gadonsa, akwai marasa gadonsa. Ana ganewa ai? Ko kuma a samu gadon ba ɗaya ba ne, amma dai sai an yi rabon gadon gaba ɗaya a zo a yi nashi. Sai aka samu wani a wurin ya ce no need. Wani turanci ne, no need. Eh, ai turanci ne aka yi, aka ce no, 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 no need, no need. Eh, aka buga man turanci aka ce no need. Eh, wato ba buƙata haka nan ko? Wato ba buƙata haka nan. Na ce kuma abin da zai baka mamaki, manyan limamai ne fa. Eh, wanda suka kai ni kenan. Ce ya za yi? Na ce shi ma ka gaya mai no need ya samun baki. Eh, ina jin wani na turance shi, ya gaya mai ce duk ka mu nan yana tashi a gurin nan ba abin da za mu iya maka. To ƙarshe dai gadon da ba a raba ba kenan, tunda shi ya ce no need, ni ma na ce me? No need. Haka muka tashi. Eh, ba za su haɗu ba. Ni dai no need ya sa man baki. Eh, in dai ni ne zan yi, to no need ya sa man baki. Shi kuma in shi ne, to no need a raba da wanda shi ma ya mutu. To kaga an samu matsala. To irin wannan ƙalubalen yana nan da yawa a garin nan, ban san iya wanda na gani ba. Eh, Allah gyara zukatanmu. Duk yana daga cikin ture maraya, tun kuɗe maraya da kan haƙƙinsa, a ƙi raba gado. To kaji, wata rana za mu yi karatu musamman akan zalincin waɗanda suke ƙin raba gado. Ana ganewa? Eh, ba kuma karatu ba ne mai daɗi, yadda dai ka san maganin shawara kana sha kana rintsa ido. To kaji, Allah ya gyara zukatanmu. Gaba ta huɗu. Wa alaikum salam.
Wannan haƙƙin wannan na farkon nan, malam.
Na'am.
Kamar akwai ɗan buƙatar ƙarin bayani a kansa.
Eh.
Ta yadda za a ce ka dafa abincinka tare da na maraya. Zai yiwu kenan idan ina da maraya a hannuna, shi ma yana da tashi abincin da ke hannuna kamar shinkafa a ajiye.
Eh. Eh.
Sai in ɗauko ɗan wani abu a cikin nashi in kawo na mafi yawa a dafa, ko in ban mashi da hakin da dai maraya ne a wurina kawai a cikin nawa.
Ai akwai kiyasi. In kana so ka, ai ka san akwai maraya mai kuɗi. Eh, akwai marayan da kai ma in ka rabe da shi zaka samu sauƙi. Ai maraya kala kala ne. Abinda ba a so ka shaƙe shi ya kasa numfashi. Ana ganewa? Idan maraya ne mai kuɗi ba sai ka ciyar da shi ba, abin da ake buƙata ka riƙe shi ka mai tarbiyya, sai ka samu ladar tarbiyya. Amma wajen arzikinka ba sai ka bashi ba, sai a ci nashi. Ba wai kai ka ci nashi ba. Duk da akwai inda za mu zo a can ƙarshe ne, ƙila kuma ba lokaci ko? Ƙila ana sauri a tafi gida. Dan yawa idan ana sauri, to in ko ba a sauri za mu kai wannan gabar. Eh, to yadda sahabbai kai kafalatun nabi ko? Haka ne? Kafalatul anbiya ilal aitam, yadda annabawa suke ɗaukan nauyin maraya. Zan dunkula wannan in yi magana guda ɗaya. Maryam alaiha salam, mahaifiyar Annabi Isa, da mahaifinta ya rasu Imran, wanda ya ɗauki nauyin Tarbiyyanta shine Annabi Zakariya, kuma aka yi sa'a yana auren 'yar uwan mamanta. Ana ganewa? Sai ya ɗauke ta ya mata tarbiyya. Kaga annabawan Allah suna tarbiyyan maraya. Ai an gane magana, mun wuce wannan gaba kenan. Kuma an fahimta ko? Ba sai na karanto dogon karatu ba. Idan muka je gaba, manzon Allah Annabi Muhammad yadda ya ɗauki nauyin marayu, daga ciki an samu wani sahabi da ake ce masa Umar Ibnu Abi Salma, yake cewa ni na kasance yaro ne ƙarami maraya a gidan manzon Allah. Wa kanat yadi tatishu fi sahfa, idan ina cin abinci hannuna yana yawo cikin kwano, wato kamar yana da haɗama, ya ci can ya ci can, ko cin abinci babu tsari. Sai Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama ya ce mun, ya gulam, ya kai yaro, in za ka ci abinci san millaha, ka ce bismillahi. Nan ba wanda ya sa ka ka ƙara shi, kar ka ce Bismillahir rahmanir rahim, a'a, wannan a karatun Qur'ani ake yi. Bismillahi iya nan za ka faɗi. Ana ganewa? Annabi ya ce ka ce bismillahi. Karatu daga gidan manzan Allah. Wa kul bi yaminika, ya kai maraya, in za ka ci abinci ka ci da damanka. Wa kul mimma yalika, kuma ka ci gabanka. Karatu ya samu. Malam, mutum ya zauna gidan Annabi kuma bai samu tarbiyya ba, bai yiwuwa. Ya kai yaro, ka ce bismillahi, ka ci da hannun dama, ka ci gabanka. Hadisin yana cikin Bukhari, hadisi na 5376, yana cikin Muslim hadisi na 2022, yana cikin Sahihu Ibn Majah hadisi na 2662. Umar ibn Abi Salma yake cewa fama zalat tilka tu'mati ba'adu, ban gushe ba, yadda Annabi ya koya min haka nake cin abinci. Cin abinci na kenan, in ci gabana sannan in ci da dama, yadda Annabi da ya koya mani. Ana ganewa ko? Yawwa. To sai hadisin Anas dan Malik, Allah ya kara masa yadda, yake cewa kana Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallama ahsanun nasi khuluqan. Kai, annabi ya fi kowa kyakkyawan hali. Annabi ya fi kowa kyakkyawan hali. Fa arsalani yawman lihaja, wata rana sai Annabi ya aike ni, in ji Anas dan Malik, khadimin manzan Allah. Da kaji mutum na cin mutuncin Anas, malam, ba ƙaramin mutumin banza ba ne, kuma a duniya sai ya wulaƙanta kafin lahira. In kana son ƙarin bayani ka tambayi Abdul Jabbar. An fahimta ai yadda Allah ya wulaƙanta shi saboda cin mutuncin bayin Allah. Mutumin da ya hidima gidan Annabi, kai yau da wani mutum zai bayyana a masallacin nan a ce ya san Annabi, ya taba ganin Annabi, malam, a cikin mu ba wanda ya daraja shi, kuma za mu mutunta shi. A ce yaro ya tashi gidan Annabi shekara 10 yana wa Annabi hidima ba albashi. Annabi ya daga ya taba kansa ya ce, ya Allah, wannan yaro kai masa albarka. Annabi ya ce wannan yaro Allah kai masa albarka. Anas dan Malik, Annabi ya ce ya Allah, wannan yaro ka bashi tsawon rai, ya Allah ka bashi yawan 'ya'ya, ya Allah ka bashi yawan dukiya. 'Ya'ya sai da Anas ya binne yaro sama da 100 nashi. Dukiya ko bai da lokacin fidda zakka, ana fidda wata wata na taruwa. Noma kuwa shi so nawa ake girbi a gonar shi? So biyu madadin so ɗaya. Albarkan manzon Allah. Yau a wayi gari Abdul Jabbar dan gidan Nasiru Kabara i duba Anas dan Malik ya ce makaryaci ne. Kai malam, wannan da bai da albarka. Abdul Jabbar ba ni abin da na ɗauke shi da ya haukace, ashe bai haukace ba, dan iska ne kawai, tantagaryen dan iskan gari. Wallahi na ɗauka haukacewa yayi, dan na san in ba mahaukaci ba, ba mai cin mutuncin almajirin manzon Allah. Kai malam, idan aka ce mutum ya san Annabi, to in Allah ya da za mu raga mashi. Amma a ce mutum ya duba Anas dan Malik da daraja, wanda ya ga Annabi ido da ido, ya aiki gidan Annabi, ya ruwaici hadisai masu yawa a wajen Annabi, ya zama mai karantar da addinin Annabi, wai ka ce sai ka rusa shi. Malam, dole Allah ya rusa ka, ka kare a bursuna a wulakance. Ku Hankali da taɓa sahabban manzan Allah. Shi yasa ba ma magana biyu akan 'yan Shi'a, magana ɗaya muke yi akan 'yan Shi'a, arna ne kawai, ba wata magana. Ɗan Shi'a arne ne, zallan arne. Babu wanda Allah zai ce wa sahabbai radiyallahu anhum. Idan ka ce Allah bai yarda da su ba, yanzu Allah ya yi mai, ya yi ƙarya kenan. Kai ne mai gaskiya. Ka ji arne. Ba mai ƙaryata Allah sai arne. Ba mai ƙaryata Allah sai arne. Idan Allah ya ce ya yarda da wane, ko tambayar dalili ba mu yi. Me yasa ka yarda da shi? Ba aikin mu ba ne. Mu ma mun yarda da shi ya Allah. Idan annabi ya ce na yarda da shi, wallahi mu ma mun yarda da shi. Eh malam, muna ƙauna wanda Allah ke ƙauna, muna ƙin wanda Allah ke ƙi. Idan na ga aikin da Anas dan Malik yayi a musuluncin nan, na ga wani mutum yana cin mutuncin sa malam, wallahi sai na ji kamar in haɗiye zuciya in mutu saboda baƙin ciki. Malam, wasu irin al'umma muke da su yanzu wanda ba su da mutunci, a ce kwakulo laifin Anas dan Malik kake. Malam Bahaushe ya yi daidai da ce akwai banza bakwai, wannan yana ciki. Allah ya sauwaƙe. Anas dan Malik ya ce ba wanda ya kai annabi kyakkyawan hali. Wata rana ina yaro ƙarami, annabi ya aike ni in yi mai wata buƙata. Idan ka duba tsawon hadisin, maman shi ma sai da ta tuhume shi, ya kai Anas, ina ka je? Ya ce annabi ya aike ni don wata buƙata. Ta ce wa ma hajatuhu, me ya buƙatar ta annabi? Ya ce a'a, innahu sirrun. Mama, ba za ki ji sirrin annabi a bakina ba. Mahaifiyarsa ya ce ba za ki ji sirrin annabi a bakina ba. Wannan shine Anas dan Malik. Idan akwai wani ɗan iskan duniya da bai san shi ba, to kaji Anas dan Malik. Duk wanda ya zagi waɗannan bayan Allah ba za mu ƙyale shi ba wallahi. In kamawa ya za mu ɗau makami mu yaƙe ka wallahi. Wallahi billahi azim ba za mu yadda ba. Eh, sirri na annabi bai bayyana wa uwarsa mahaifiya ba. Wannan shine zai yadda a haɗa kai da shi a ci mutuncin annabi? Zai yiwu? Ya ce lokacin da annabi ya aike ni, faƙultu wallahi la azhabu, na ce kai wallahi ba zuwa zan yi ba. Yaro ba wallahi malam kar ka tsaya, in dai yaro ne, kowane yaro yana da rashin ji. Ya ce wallahi ba zuwa zan yi ba, wasa kawai zan tafi. Ina tafiya sai na tadda wasu yara suna wasa, yal'abuna fi suq. Na ce yauwa, ga inda ya kamace ni. Yaro malam, yaro yaro ne. Ya ce ina nan ana wasa a kasuwa, sai ga manzon Allah ya zo. Kada qabada bi qafaya min wara'i, annabi yana kama ƙeyata ta baya. Eh, annabi ya zo da kanshi ya biyo sahu. Wuni guda na bar aiken annabi na tafi wurin wasa. Idan aiken annabi an aje an tafi wasa, kai wane ne, ni wane ne? Eh, yaro yaro ne. Ya kamata ka san yaro, tunda yaro ne dole yana da ɗabi'a irin ta yara. Ya kama wasa, annabi ya zo yana kama ƙeyarsa, yana kama ƙeyarsa, yana cewa me ya kale ce fa nazartu ilaihi wa huwa yadhaku. Ina juyawa da na ga annabi yana murmushi, na san cewa ta gyaru. Inda murtuke gan shi kaga akwai matsala, ko ba haka ba? Eh, fa kale ya ce ya Unais, annabi ya ce ya kai Anas, a zahabta haythu amartuka, aiken da ne maka kaje? Kala ya ce qultu na'am, sai na ce eh, inni zahibun al'ana ya rasulullah, eh yanzu zani. Ana ganewa? Eh yanzu zani, da ban je ba. Aiken annabi an dakatar da shi ana wasa. Malam, in kaga an dakatar da aiken ka, kai ma kai haƙuri. Sai dai ni ba annabi ba ne, kai ba annabi ba ne. Kila ba taɓa ƙeye shi zai, sai dai ya ji bari. Ko ba gaba kafin ya ankara an yi bol da shi. Wannan halin mu ne, Allah ya sa mu gyara. Amma da yake annabin rahama, annabin rahama ne. Annabi bai mare shi ba, bai zage shi ba, bai mai wata addu'a mai muni ba. Sai ga annabi yana murmushi, ya kai Anas, ina aiken da ne maka, ka je? Ce a eh yanzu zani, eh yanzu zani. Kaga daga jin eh na je kenan ko? Amma da ya kara da yanzu zani, to wancan eh din ta kwanta, ta kwanta. Allah ya kara masa yadda. Hadisin yana cikin Muslim, hadisi na 2310. Har yanzu an samu hadisi na Jafar Ibnu Abi Talibin. Jafar dan uwan manzon Allah ne, da mahaifinsa da mahaifin manzon Allah uwa ɗaya uba ɗaya.
Annabi sallallahu ya Allah ka maye wa Ja'far a iyalinsa, bi ma'ana ka maye musu da wanda zai ɗau nauyinsu. Shi wanda ke ba da labarin Abdullahi ne Ibnu Ja'far, ɗan mamacin ne. Ya ce faja'at ummuna, sai mahaifiyarmu ta zo wajen manzon Allah. Fa zakarat lahu yutmana, ta ce ya Rasulallah, yaran ɗan uwanka Ja'far sun zama marayu, kaji kaji kaji. Faƙala sai annabi ya ce al'ailata takhafina alaihim, ko nan alaihim ne, kina ji musu tsoron talauci ne? Wa ana waliyuhum fid dunya wal akhirah, bayan ni ne zan tsaya musu a nan duniya, a lahira ma idan an je ni zan tsaya musu su tsallake. Ai kaga wannan su sun samu riba kafa. Eh, malam annabi ya ce ya tsaya maka a duniya kuma ya tsaya maka a lahira, wallahi ka bar taɓewa duniya da lahira. Annabi ya ce wa mahaifiyar, je ki kwantar da hankalinki, ni ne ubansu a duniya kuma ni ne a lahira, ko ma ki zauna. Sallallahu alaihi wasallam. Marayun wasu ma muka ɗauka bare namu. Sallallahu alaihi wasallam. Eh, to kaji. To don haka wannan hadisin kenan. An samu hadisi daga Bushir Ibnu Aqraba yake cewa laqitu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama yawma Uhudin, na gamu da annabi ranar yaƙin Uhud, sai na tambaye shi labarin babana. Faƙala sai annabi ya ce mahaifinka ya koma ga Allah, an kashe shi. Rahmatullahi alaihi, Allah ya ji kansa. Annabi ya ce Allah ya ji kan baban naka, amma an kashe shi a wannan fada. Fa bakitu, sai na fara kuka. Fa akadani, sai annabi ya kama ni. Fa masaha ra'asi, annabi ya shafi kaina. Hadisin baya kenan ko? Wa hamalani ma'ahu, annabi ya ɗauke ni ya kai ni gidansa. Wa qala, sai annabi ya ce amma tarda an akuna ana abuka, ka yadda in zama ni ne ubanka? Annabi Muhammad. Malam, babu wanda zai samu uba kaman annabi Muhammad. Ka yadda in zama ni ne uba gare ka? Wa takunu Aisha ummak, Aisha ta zama ita ce uwa gare ka, kana so? Jama'a menene amsa? Eh, mu ma in mun samu haka muna so. Hadisin yana silsila sahiha, hadisi na 3249. Eh, wannan kenan. Ai mun zo ta gaba ko? To, a gashi an koro karatu, za a iya haƙuri a ƙarasa tunda shafin ƙarshe bai da yawa ko? Gaba ta shida, itimamu sahabati bil aitami, yadda sahabbai suke kula da maraya, sahabbai almajiran manzan Allah. Tunda annabi ya kula da maraya, me ake sa ran almajiransa su yi? Kula da wa? Da maraya. An samu hadisin Aslam, ɗaya ne daga cikin bara ne a gidan Umar. Bara shine bawanka da ka yanta. Ya ce wata rana mun fita tare da mai gidana Umar ɗan Khattabi, Allah ya ƙara masa yadda. Muna kasuwa sai ga wata mata matashiya, wata mata, mata ce amma matashiya. Malam, matasan mata idan ba a kula da su ba akwai haɗari. Ta taso wajen Umar ɗan Khattabi, faƙalar ta ce ya amiral muminina, ya kai sarkin muminai, halaka zauji wata raka subiyatan sigaran, mijina ya rasu, mijina ya me? Ya rasu, ya ban min 'ya'ya ƙanana. Eh, wallahi yaran nan ba sa iya ɗora wa kansu tukunya, shine ma yundijuna qura'an wala lahum zar'un wala dar'un, ba su da gona, ba su da shanu ko tumakin tatsa. Akwai matsala ko? Ba su iya dafa wa kansu abinci, ba su da inda za su tatsi nono. Ina jin tsoro kada yunwa ta kama su. Wa ana bintu Khafaf Ibnu Ima al-Ghifari, ni kuma yar wajen Khafaf, wato ta faɗi babanta da darajan babanta, yar gidan babban mutunci. Ta ce haƙiƙa babana ya je yaƙi tare da manzon Allah. Eh, annabi, wato babana ya je yaƙi tare da annabi. Nan ne Umar ya tsaya yana sauraron ta bai wuce ba. Daga ƙarshe Umar ya ce marhaban bi nasabin qaribin, maraba da yar uwanmu mai nasaba ta kusa da mu, yar uwanmu ce ke, ana ganewa, ke tamu ce. Ya aka yi? Umar ya tashi ya ruga gida. Yana zuwa gida ainihin kan raƙuminsa wanda wato me yake abin nan ɗinsa, jakinsa da yake ɗaure a gida, ya ɗora masa buhu biyu na garin abinci, mala'ahu ma ta'aman. Wato ina fassarawa ne don rage lokaci, kuna bi na ko?
Yana zuwa gida ya samu manya-manyan buhu na gari ya ɗora ma jaki. Wa hamala bainahuma nafaqatan wa thiyaban. Ya hada da tufafi da kayan abinci duk da ake buƙata, ya hada mata gaba ɗaya. Sun mana wala haɗe khidamihi, ya ce ga linzamin jakin ki riƙe har gida, da jakin da masaran da garin da abincin duk naki ne. Umar ya bata. Sun makala ya ce iktadihi, ja ki tafi, hatta ya ti killahu ko bi khairin, har Allah ya kawo miki wani alkhairin. Fakala rajulun, sai wani dan gulma sai ya ce ya kai sarkin musulmi, aksarta laha, abincin ya mata yawa, ya za ta yi da shi, ya yi yawa. Dan gulma kenan. Eh, ba yau aka fara gulma ba, an daɗe ana yi, kai dan koyo ne. Kaji tsohon dan gulma yanzu muna magana shi. To kaji ba daidai ba ne ana alheri kana gulma, ya yi yawa. Ya ce a'a. Umar ya ce sakilatka ummuka, kai ko an yi asara haihuwarka. Eh, kaji karatun. Wallahi inni la ara aba hadhihi wa akaha kada hasara hisnan zamanan fa fatahahu. Kaga wannan yarinya kamar ido na na ganin ubanta mahaifi da ɗan uwanta, aikin da suka wa musulunci, sun kewaye wani garin kafirai dogon lokaci sai da suka karɓo shi suka dawo da shi ƙarƙashin musulunci. Malam, in za ka yi aiki ka yi, akwai ran da za a ambaci aikin ka ce kai wani ya yi aiki. Kana nan kana sharan masallaci, sai rada baka masallaci ya daka daka a ce kun ji ranar malam wani. An gane ai. Umar ya faɗo aikin iyayenta. To kaji, eh, ya ce yanzu gashi mun waye gari muna cin amfanin da su suka yi aikin. Sun yi aikin sun mutu, da suna nan za su kula da ita, ba sai ta fito ta tambaya ba. To ba su nan, dole mu yi a cikin asusun masallaci. Ana gane ai. Hadisin yana Bukari, hadisi na 4160. An samu hadisin Bakar ibn Hafsin ko ya ce anna Abdullahi bin Umar, lallai Abdullahi dan Umar kana la ya'kulu ta'aman, Abdullahi dan Umar baya cin abinci illa wa ala khawanihi yatimun, sai idan ga maraya akan wannan akushi nashi. Kun gane magana ku? Idan Umar, Abdullahi dan Umar zai ci abinci baya ci sai idan an je an kira mai maraya su ci tare. A kira mai maraya su ci tare. Yau ya muke? Matarka idan ta rena ka, in ka ɗauko maraya sai ta kore shi ko ta tsangwame shi, wallahi ba ta ƙaunarka. Ka ɗauko wa kanka aljanna tana kore maka. Sai kai ta mata wa'azi, in ta gane, in bata gane ba sai kai nan da ita ka nemo matar da zaka abin nan. Wallahi mala, ba lalle ba ne auren ta kai ka aljanna, amma ɗaukan marayan nan na iya kai ka aljanna. Ita ma in ba haihuwa asara ba ce ita maraya, ba annabi ya ce a ɗau nauyinsa ba, ba Allah ya ce a kula da shi ba, ta waye zaki wa annabi? Miji ya kawo maraya, eh ai marayan ne, gafarta malam bai jin magana, yaro ne mai taurin kai. To dama aikin aljanna akwai sauƙi ne. Eh, wa ya ce ba a dukan maraya? Inda lokaci za mu kai akan shi. Abin da yaron ka yi za ka ba shi kashi, in maraya ya ka ba shi kashi. Da ya shekara 10 ya ƙi sallah, ka tsutsula mar bulala kamar yadda aka ce wadribuhum li ashirin. Ba wani maraya, ka ƙosa mai rankwashi ko ka tsula mar bulala ka daka shi. To kaji maraya. To sai kuma me? Ba ya ce ma ba a zane maraya? Ana zane shi mana, ai zane shi aka yi ji zafi don a taimake shi. Eh, in an zane shi can an jima sai a bashi sweet. To ka riga jin magana, da zan nan laifi kai ka samu ka lallashe shi dan ka zauna lafiya. Eh, amma ka tsutsula mar bulala saboda ya dawo cikin hankalinsa. Ba wanda zai ce ba a dukan maraya. Gaba ta 10, kaifa na ta'amalu ma al'aita, ya ya kamata mu'amalance su? Ar-rahmatu bihim, ya zama muna tausaya musu. Ana ganewa? Tausayi baya hana hukunci in ya kama, amma ya zama muna jin tausayin su. An samu hadisin Abdullahi dan Amru dan As, Allah ya kara masa yadda. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce arrahimuna yarhamuhumur Rahman, duk masu tausayi Allah zai tausaya musu. Eh, to kaji na farko kenan ko? Na biyu, kafalatuhum, ɗaukan nauyinsu. Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce ana wa kafilul yatimi ka hataini haka za fil janna.
Annabi ya ce ni da mai ɗaukar nauyin maraya haka muke. Annabi na gaba kana biye. Ana ganewa? In baka fahimta ba, annabi yana gaba ina biye. Eh? Yawa, annabi ya ce ni da mai ɗaukar.